Fa turkashi. Dangance da al'amarin siyasar Najeriya, a yau ma dai mun sake zuwa muku da wani sabon al'amari kamar yadda za ku ji. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Mu ne muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To a yau dai a ƙoƙarinmu da kuma yunƙurinmu na sake ci gaba da haskawa al'umma irin halin da ake ciki tare da taimakon ɗan gwagwarmayan nan Dr. Ɗan Bello daga ƙasar China, mun sake fito muku da sabon al'amari kan al'amarin da yake kaiwa yake komowa, musamman ma dambaruwar masarauta a jihar Kano, wanda a yanzu haka dai ake da sarakai biyu, tura ta kai bango, ana ƙoƙarin ta da husuma tare da ta da rigingimu, wanda wannan duk al'amari ne na kitsawa da kuma ƙullawa daga fadar gwamnatin Tinubu, duk dai a ƙoƙarinsa da kuma yunƙurinsa na ganin kakar 2027 ya kai ga ci. Kira ga magoya bayan waɗannan sarakuna biyu wanda a yanzu haka dai ɗan Bellon yayi domin a lura a gane a kuma hankalta, saboda sabon makamin da Bola Ahmed Tinubu yake shirin yin amfani da shi, kamar yadda ya a jihar Rivers, haka yake shirin yi yanzu a jihar Kano, sai a hankalta kamar yadda dai Dr. Ɗan Bellon ya taƙaitawa al'umma a taƙaice a cikin wani faifan bidiyo da ya bullo da shi a cikin wannan rana, kamar yadda za mu sanya muku shi a yanzu haka. Fatanmu dai har kullum Allah ya mana mai kyau, Allah ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya, ya kuma kawo mana ƙarshen mulkin 'yan handama da wawa kere, ya kuma kawo mana ƙarshen azzaluman 'yan siyasa, makwaɗaitan malamai da mabiya wawaye. Don nan za mu ce a yi sauraro lafiya. Ga dai ɗan Bellon yadda ya zayyana al'amarin yadda yake.
Jama'a, idan kiɗa ya canza, dole rawa ma ta canza. Wata rawa idan kai aka baka kuɗi, wata kuma kai duka zaka. Jambarwar sarauta a Kano ya haska wa maƙiyan arewa hanya. An gano lagon 'yan Kano. To boda na bakin tulu yana kallon ku, kuma shi ba wani sarki ne ya dame shi ba, amma rigima ta tashi a Kano, yawwa, hakan zai masa amfani tunda ba wasu ƙuri'u zai samu a Kano ba. Yadda ya tura abokinsa ya je ya mulki Rivers, haka zai ƙara ɗauko wani abokin nasa ya turo ya zo ya mulki Kano, kuma wallahi duk sai kun ɗanɗana kuɗa. Saboda ku yi tunani, me ya fi muku amfani? Wane ne a gidan rumfa ko kuma tsaron rayuka ku da yaushe za ku samu na abinci? Saboda haka ga kira na gare masu goyon bayan sarakunan nan guda biyu: kar ku tsani juna kuma kar ku yi faɗa da juna. Ku haɗu, ku gaisa, ku sha ruwa tare, ku yi bikin sallah tare, ku zama aminai, ku mai da komai ba komai ba. Boda na bakin tulu da amininsa mai saye mutane da daloli za su iya biyan 'yan daba kuɗi su zo Kano su tayar muku da tarzoma. Kar ku biye musu. Duk wanda ya nemi tada rigima, ku mika shi ga hukuma, duk da cewa za su sa a sake shi. Kar ku ba su dama su saka muku dokar ta ɓaci. Wannan shine sabon makamin su, kuma yana da kaifi sosai. Gashi ya tasiri a Rivers. Kar ku bari ya yi tasiri a nan. 'Yan majalisunmu sun fi kowa tsanar talaka. Naira miliyan 10 10 kawai za a ba su su jefa ƙuri'a su amince a ƙaƙaba wa Kano dokar ta ɓaci. Amma babu wani abu, Kanawa, mu amince da sarakuna guda biyu mana, ko kuma su sarakunan duk su haƙura a mai da gidan rumfa gidan tarihi. Ai ba addini ba ne.
Wannan kenan, an gaishe ka shugaba kuma jagora na gwagwarmaya a Najeriya da ma arewacin Najeriya, Dr. Ɗan Bello daga ƙasar China, wanda ba dare ba rana yunkuri yake wajen haskakawa al'umma inda manufar siyasar Najeriya ta dosa da kuma gwamnatin Najeriya da kuma tanadi da kuma dukkan wani kishin-kishin da suke shiryawa da kuma munafurce-munafurce da kuma kama karyar da suke shiryawa don ganin sun cimma matsaya a shekara ta 2027. To a yau dai kamar yadda kuka gani dai ɗan Bellon ya gangara akan batun masarautar jihar Kano, wanda a yanzu haka dai batu ake na sarakai guda biyu, Malam Aminu da kuma Malam Sunusi. Duk dai jinin sarauta ne waɗannan, kuma 'ya'yan sarauta ne a jihar Kano, amma a yanzu haka dai turka-turka ta ɓalle, wanda a yanzu haka ake so a haɗa rigima, a haddasa husuma domin a zo a sanya dokar ta ɓaci a jihar Kano, kamar yadda a jihar Rivers Bola Ahmed Tinubu ya amfani da wannan dama ya sanya dokar ta ɓaci har ya tura abokinsa a matsayin gwamnan jihar a halin yanzu. To jihar Kano ma duba daga yadda Bola Ahmed Tinubu ya rasa masoya, ya rasa waɗanda za su zaɓe shi, wanda ko a zaɓe na 2023 bai ci wannan zaɓe ba, to a yanzu haka yana shirya maƙarƙashiya ne domin rarraba kan al'ummar jihar Kano da kuma tada rigima a jihar Kano, kamar yadda ɗan Bellon ya haska wa al'umma, wanda ya kamata mu hankalta kuma mu lura, domin tabbas akan wannan rikici na masarauta, idan aka fito ranar Idi wanda ake kyauta zaton cewar kowa zai yi hawan sallah, za kuma a rarrabu. Wayannan magoya bayan wannan sarki za su fito, wayannan ma za su fito. To idan har rigima ta kaure tare da sa hannun wannan gwamnati ta sama, to tabbas za a zo a sanya dokar ta ɓaci, har da kai da kawo an sanya sabon gwamna na riko a jihar. Daga nan kuma dai al'amari ya canja, shikenan sai al'amari ya ta tafiya har 2027, a yi amfani da wannan dama wajen ganin shugaban ƙasar wanda ba shi da magoya baya, wanda yake mulki na kama karya, wanda yake mulki na burguzu, mulki na fir'aunanci, ya zo ya ƙara ɗarewa kan karagar mulki. To hakan ta sa ɗan Bellon dai ya ƙara hazaƙa tare da fito muku da wannan bidiyo domin haska muku inda aka dosa da kuma inda aka fito da kuma inda za a je, domin al'umma har kullum burinsa su hankalta su kuma gane. To ya yi kira ga magoya bayan waɗannan sarakuna da mu tsaya mu haɗa kanmu mu yi abin da ya kamata a lokacin da ya dace domin tabbatar da goben jihar Kano da kuma Najeriya ma baki ɗaya, domin tabbas yadda aka yi a jihar Rivers a iya yin sa a jihar Kano, domin shi Tinubu da yadda zai samu goyon baya da kuma yadda zai zarce a shekara ta 2027 shi yake yi, wanda a yanzu haka kuma al'amarin ba haka yake ba. Insha Allahu alkhairi ne zai tashi a jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya nan ba da jimawa ba, albarkacin wannan ibadoji da muke yi da kuma wannan azumi mai a watan azumi mai albarka, wanda wata ne mai alfarma mai daraja wanda muke tawassuli da shi da kuma ayyukanmu na gari cikin wannan wata, daga kawo mana ɗauki da mafita da rangwame a dukkan halin da muke ciki arewacin Najeriya, jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Allah ka kawo sauƙi da mafita da rangwame da ma kafatanin ilahirin ƙasashen Afirka. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan tashar ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.